Tambayar farko ya rubuta cikin harshen Larabci, ya ce waɗansu malamai na cewa wahayi ya kasu kashi uku. Akwai kashi na farko daga cikin wahayi wanda Allah ya yi umarni ga manzon Allah ya isar wa kowa da kowa cikin al'umma. Wannan kashi na ɗaya kenan. Kashi na biyu cikin wahayi wanda Allah ya yi umarni ga manzon Allah ya sanar da waɗanda ake kira kawa, waɗansu ke bantattu kaɗai cikin al'umma, banda su kara isar wa kowa. Kashi na uku kuma abin da Allah ya ce da annabi ya koyi kare sanar da wani. Me ya gaske wannan labari? Malam, ko za ku zauna ne? Gaskiya wannan labari wahayi ne ɗaya ne. Babu wani abu a cikin shari'a sunan sa lil khawas. Allah ya aika manzon Allah dan ya zanto annabi ga dukkan kowa da kowa. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nazira walakin aktsara an-nasi la ya'lamun. Ba mu turo ka ba sai dan ka zanto manzo ga dukkan duniya gaba ɗaya, kana mai bishara, kana mai gargaɗi. Saboda haka ba sai keɓance waɗansu mutane banda waɗansu ba. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagh. An turo da wannan alqur'ani dai in gargaɗe ku, in kuma gargaɗi ma wanda qur'anin zai kai gare shi wanda yanzu bai riga ya ji ba. Li unzirakum bihi wa man balagh. Saboda haka karkata wahayi cewa akwai lil khawas, akwai lil awam, wannan sufaye da suke faɗa haka magana ce ta kuskure, magana ce wanda ba a gina ta kan tushe ko makama ba. Allah ya tsare. Wannan kuma yake cewa ya san cewa a cikin saki an ce akwai saki na bid'a, akwai saki na sunna. To abin da yake so ya sani, idan mutum ya saki matarsa saki irin wanda yake na bid'a, shin wannan sakin ya auku kenan, ta saku ita matar ko bata saku ba? Saki na bid'a shine kamar mutum ya saki matarsa tana cikin al'ada, wannan saki ne na bid'a. Ko mutum ya sake ta cikin tsarkin da ya riga ya sadu da ita, wannan duk saki ne na bid'a. Saki na sunna ana son mutum ya saki matarsa cikin tsarkin da bai riga ya taɓa saduwa da ita ba, ta yi al'ada ta kammala kafin ya fara kusanta ta sai sake ta, wannan shine saki na sunna. To shi saki na bid'a malamai sun yi saɓani a kansa, waɗansu suka ce ya tabbata a matsayin saki, waɗansu kuma suka rushe shi suka ce bai tabbata cikin matsayin saki ba. Dukkan su dai suna kaiwa su komo ne ƙarƙashin hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya saki matarsa, annabi yake da Umar dan Khattab, murhu fal yuraji'a, umarce shi ka ce ya dawo da ita lokacin tana cikin al'ada ne. Kalmar fal yuraji'a, shin dawowa irin ta kome bayan saki ya tabbata ko kuma a'a ka ce ya mayar da ita sakin bai yi ba, shine malamai suka yi saɓani akai. Waɗansu suka ce sakin ya saku, waɗansu suka ce bata saku ba. Wannan kuma ya ce waɗansu malamai suna zagi Shekul Islam Ibn Taymiyyah, sun ce shine farkon wanda ya fara kasa tauhidi gida uku, kuma suna zagi Sheikh Nasiruddin Albani, sun ce bai hude ne ya zo ne domin ya rushe hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda kaga na faɗin wannan jahilai ne, ba su san waye Ibn Taymiyyah ba. Wato kaga wani abin mamaki, idan kana so ka rushe Ibn Arabi wanda yake babban sufi ne, ko kana so ka rushe Hallaji wanda yake babban sufi ne, ko kana so ka rushe shehu wani da shehu wani da shehu wani, duk kana da littattafan su da za ka bayar da shafi a je a duba a ga maganganun da suka faɗa wanda suka saba Qur'ani suka saba hadisi. Amma ka samu dukkan wani wanda yake makiyin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dukkan wani makiyin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ka ce dan Allah ka kawo littafi ɗaya daga cikin littattafan Ibn Abdul Wahhab da ya zagi annabi ko ya zagi waliyai ko ya zagi musulunci ko ya rushe addini, ka kawo shafi ɗaya ka faɗa mana mu je mu duba mu gani. Ibn Taymiyyah ne da su manya manya min hadi sunnatin nabiyyi wa fi naqd kalam shi'ati wal qadariyya, ga daru ta ardul aql wal naql, ga mutumul fatawa wanda fatawoyinsa ne aka harhada wajen juz'i 35, ga fi iqtida'u sirat al-mustaqim mukhalafat ashab al-jahim, ga asar al-maslul ala shatim ar-rasul da sauran littattafai nashi. Ka kawo ɗaya inda ya fito wata bakar magana ga addinin musulunci ko zagi annabi. Mu kuma za mu kawo ma ɗari wanda sufaye suka yi magana batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tafsiri muke buga mana ga daga nan gurin kafin a tashi muna so wani sufi da yake ji shi sufi ne, Ibn Taymiyyah ya masa ba daidai ba, Muhammad bin Abdul Wahhab ya masa ba daidai ba, duk da littattafan sa nan. Muhammad bin Abdul Wahhab yana da littafin Kitabut Tauhid, yana cewa Kitabut Tauhid wa qawli Allah ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wa qawlihi wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah, wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama Nan babun ya kare shi fil babu masail, sai faɗi matsaloli. Duk inda ya buɗe babi, ayar Qur'ani, hadisin manzon Allah. Duk inda ya buɗe babi, ayar Qur'ani, hadisin manzon Allah, ba maganar sa ko ɗaya. Gashi ne kitabut tauhid. To amma sai a samu mutane sai a ce wahabiyawa, sai a ce kaza, sai a ce kaza. Idan mutum baya karatu, bai san tarihi sai Ibn Abdul Wahhab ba, sai ya zage shi, gaje shi hakkin sa ba tare da ya sani. Idan bai san waye Ibn Taymiyyah ba, sai ya zage shi shiga hakkin sa ba tare da ya sani ba. To wannan waɗansu malamai ne wanda suke yalbisuna al-haqq bil batil, suna gurɓata ƙarya da gaskiya dan su koyi gaskiyar kar a gane ta. To shine sai suka irin waɗannan maganganu. Abinda muke kalubalanta su, in sun isa su kawo jumla ɗaya cikin littafin Ibn Taymiyyah da ya batanci ga manzon Allah ko ya batanci ga addinin musulunci. Su kawo jumla ɗaya cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab da ya batanci ga manzon Allah ko ya batanci ga addinin musulunci. Mu kuma za mu kawo musu jumla 100 a cikin littattafansu na sufaye, inda suka ce duniyar ma duk wanda ka bautawa Allah ne, da wanda ya bautawa gunki, da wanda ya bautawa Lata, da wanda ya bautawa Uzza. Ibn Arabi ne yake cewa, ya ce abin da yasa ƴan mutan suka bata, inji Ibn Arabi, ya ce halakatun nasara li'annahum khassasu Isa bil uluhiyyati walau ammahu lama halaka. Yace barnar da suka yi, sun ce Annabi Isa Allah ne shi kadai, inda sun gabe sun ce kowa Allah ne, to da ba su halaka ba ya shiga. Ayi magana mu kawo a cikin Jawahirul Ma'ani, cikin littafin Jawahirul Ma'ani fa nan ba masu bin tarikin Tijaniya, cikin littafin Jawahirul Ma'ani ka duba inda aka ce abin da duk kai wa sujada Allah kai wa sujada, da wanda yawa gunki sujada, da wanda yawa Ka'aba, da wanda yawa Allah, da wanda yawa Lata, da wanda yawa, suka ce duk wanda ya wada wai dan Allah ce la ilaha illa ana fa abudni, to wannan ana din in kai sujada ga katako to shine ana din, in kai sujada ga randa to ita ce ana din, in kai sujada ga menene, dan Allah ce la ilaha illa ana fa abuduni. Wallahi tallahi so ka kawo mutanen da muke dan mun san akwai dubbai daga cikin mabiyansu an ja su ne akan halaka ba su sani ba. Zikiri aka ba su da hailala da istighfari suna yi suna neman aljanna. Amma su manya manyan malaman a kabira gujirmiha wallahi sun san barna da ke Allah, sun fi kowa sanin barna da ke. To shi kenan kuma an ƙyale kuma tunda ya tafi ko faɗa mu faɗa dan a samu ko su ko mutane a ƙyale su yi alƙalanci mana me kuma sai kun yi sharri sai kun yi kage sai a ɗauko littafin ayi gogo sa da ba mutane da gani in ka sha ruwa a garin su. Allah gane da mu. Wannan kuma wani bawan Allah ne yake cewa a shekarar da ta wuce ka ce da a cikin fatawarka mutum ba zai roki kuɗi ba. Ce to ni kuma ina yi maka raddi, ina yi maka raddi. A cikin harshen Larabci ya rubuto, ya kawo ga hadisan da yake muraddi akai, akwai raddi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allahumma akthir malahu wa waladahu, da aka ce malahu kaga kuɗi kenan, wa waladahu wa barik lahu fi ma razaqtahu. Albani ya inganta shi cikin silsilar da hadisi sahiha. Wane ne wane ne ya kawo shafuka da bai da sauransu, amma da ya je ƙarshe sai a abbreviation din sunan shi, ainin da mimun da nunun, ba mu san kowaye ba, amma dai na jami'ar Maiduguri a ɓangaren karanta harshen Larabci ko kuma ɓangaren wato language a sai yake. Na linke na ajiye don bai ce komai ba, bai ce komai ba a cikin nan gurin, domin na yadda da hadisin da Annabi ce Allahumma akthir malahu wa waladahu. Kai a kamus ɗinka tunda kana karanta Larabci, menene mal? A kamus ɗinka, duk wani kamus da ka sani wanda duniyar Larabci ta sani, ka je ka duba menene ake nufi da mal. Kaga shi sai ɗauka mal kuɗi kenan. A cikin Alkur'ani mal, a cikin Larabci mal yana nufin dukiya. Ta iya yiwa kuɗi ne, ta iya yiwa kayan noma ne, ta iya yiwa tumaki ne, awaki ne, ta iya yiwa fulotai ne, gonakai ne, duk sunan su ne mal. Tufafi mal, keken dinki da keken shanu da mota da jirgin sama da jirgin ruwa duk sunan su ne mal. Shi da Allah ke khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. To kai sai ka ɗauka mal ɗin nan, kai a kamun ɗinka mal ɗin nan kuɗi kenan, nairori wa zubiya. To idan kai wannan ai sai maka dariya. Abin da nace da kai, ke bantar kuɗi ka ce ya Allah ba ni kuɗi, nace babu wanda zai kawo mana hadisi inda manzon Allah ya roki kuɗi. Amma manzon Allah ya roki wadata, ya roki arziki.
Arziki ko ya iya yiwa kuɗi ne, ya iya yiwa kayan noma ne, ya iya yiwa fulotai ne, ya iya yiwa gidaje ne, ta iya yiwa tumaki ne, awaki ne, tantabaru ne, kaji ne, kadarori ne, duk suna cikin mai arzik, suna kuma cikin almal. Da annabi ya daga hannu yawa Anas dan Malik addu'a, ya ce Allahumma akthir malahu, ya Allah ka yawaita dukiyarsa. Sai ya bashi kuɗi ko ya bashi ne? Ka duba tarihin Anas dan Malik din mana, wani irin nau'i min anwa'il mal aka bashi? Na baka assignment, ka je ka binciko. Ba kuɗi aka bashi ba, kuɗi irin wanda ake kirgawa. Ka bincika a tarihi me aka bashi. Lalle an ansa addu'ar annabi, an bashi mal. To amma ayyu nau'in min anwa'il mal? Wato kullum idan kana karatu sai kana sanya natsuwa, kada ka fassara kalma da yadda kai ka saba, ka duba yadda take a larabtanta. Mu a Hausa idan mun ce dukiya, a mal ma dukiya, idan mun ce kuɗi ma da aka ce mal kuma shi ne. To amma dai ka'ida a da an ce mal dukiya ne, ha kuma rizq ma dukiya ne. To ƙarƙashin dukiya ɗin nan akwai annaqadan, azabul fidda kenan, akwai almahasil zira'iyya, amfanin gona kenan, akwai al'aradi, flotai kenan, akwai al'arba, gidaje kenan, akwai al'an'am, dabbobi kenan, akwai kaza, akwai al'urudul tijariya, haja ta kasuwanci kenan. Duk suna shiga ƙarƙashin mai mal. A ce har yanzu baka yi raddi ba kenan. Wato kamar mutum ya je barbara ne sai